Sakamakon taron ya nuna ƙungiyar ta gaji da buƙatar da ta miƙa babban banki CBN ya wadatar da kuɗin, amma sai ƙara ta'azzara lamarin yake yi. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, Comrade Nasir Kabir, ya ce 'yan ƙungiyar za su mamaye ofishin babban bankin a duk faɗin Najeriya, kuma an umarci ma'aikata su zauna a gida.
Mai girma wato shugaban wannan ƙungiya, wato a Joe Ajaero, a tunda kowa ya sani mutum ne wanda bai sauraron wato ya ga an ce mutum ko in ce maka ma'aikata suna cikin kunci na rayuwa da shauransu, wanda duk wanda ya san shi ya san tarihinsa, shi haka yake. Shine wannan ƙungiya ta lashe takwabin cewa za ta kawo ƙarshen wannan wato a shirme da ake wa 'yan Najeriya da kuma wato wulaƙanci.
A Kwamrar Nasir Kabir, shin wannan yajin aiki da za a shiga na gargaɗi ne na wani lokaci ko na 'yar gaba ɗaya ne?
Abin da muke so 'yan Najeriya su sani shine wannan ba mu kira shi ma na gargaɗi ba, za mu dai shiga ne, za mu tabbatar da duk bankunan wato CBN na Najeriya za mu yi abin da ake cewa picketing, za mu mamaye su. Kuma duk wanda ya san picketing a Najeriya ya sani, mu ƙungiyoyin ƙwadago za mu wato a shiga duk wayannan bankuna mu tabbatar da cewa mun durƙusar da al'amuran yau da kullum na wannan bankuna, mu kuma tabbatar da cewa mun yi picketing, wato mu nuna 'yan Najeriya cewa mu ne 'yan Najeriya, muke da ƙarfin tafiyar da harkokin kanmu, ba wai wasu tsararrun mutane don sun samu matsayi sun shiga bankuna suna ganin suna ayyuka sai abin da suka ga dama su dasa wa ƙasa ba.
In za a tuna, hukuncin kotun koli na yin amfani da tsoffin kuɗi tare da sabbin ne ya ɗan sauya lamura, inda gwamnatin bayan jan kafa mai muni ta miƙa wuya don gudun kar a ci gaba da sukarta cewa ba ta bin umarnin kotu. Hakanan sai matsalar farashin litar man fetur da take ƙara tsada har kullum, inda a wani waje ake sai da litar ₦320 har ma fiye. Kazalika ga dogayen layuka a gidajen mai. Yanzu dai za a jira a ga zafin da yajin zai yi daidai lokacin da musulmi ke shiga azumin watan Ramadan.